نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Idan ba a manta ba, muna cikin sallama yana cewa ana bari'un min kulli muslimin yuqim bainal mushrikina. Me annabi sallama ya ce? Babu ruwana da duk wani musulmin da yake zaune a cikin jama'ar da suke kafirai, to babu ruwana da shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma an yi bayanin ma'anar wannan batu na manzo Allah sallama da ya ce babu ruwana da wanda yake zaune a cikin garin da yake ba na musulmai ba, wato yake zaune a cikin waɗanda suke arna ko wanda suke mushrikai. Za mu tashi hadisi na 103. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare su. Abdullahi dan Abbasin ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
لا هجرة بعد الفتح.
Babu sauran hijira bayan an yi buɗin Makka, bayan an buɗin Makka. Daga sanda aka ce an yi buɗin Makka a shekara ta 8 daga hijira annabi sallama aka yi fatau Makkata, to ba maganar musulmi ya ce zai yi hijira daga garin Makka ya tafi Madina, ya je garin daga Makka ya kuma ya bar Makka ya tafi Madina, to babu batun wannan hijirar. Wannan shine fassara da yawa daga cikin malamai suka ba wannan hadisin. Ba wai ana nufin babu sauran wata hijira da musulmi zai yi don zuwa wani gari ya yi addini ba. A'a, har yanzu hijira zuwa ga addinin Allah tana nan. Domin malamai suka ce in an ce ba maganar sauran hijira daga sanda aka yi fatau Makkata har zuwa yanzu, to ai bai halatta ba kenan mutum ya ƙara yin wata hijira da cewa ya koma wani gari da niyyar zai yi addini. Saboda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya fitar da shi, annabi yake cewa idza laqita aduka minal mushrikina fad'uhum ila salasi hilal. Duk sa'ilin da Allah ya sa kai aran gama da wani wanda yake ba musulmi ba, kamar mushriki, to kai masa kira zuwa abubba guda uku, ka kirawo shi zuwa abubba guda uku. Fa ila ayyati inna ajabuka faqbal minhum. Ko ɗaya a ciki in ka samu ya karɓa daga cikin waɗannan, annabi ce to ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Wa kaffa anhum, ku kauda kai daga gare su. Shine na ɗaya, ud'uhum ila tahawul an darihim ila daril muhajirina. Ku kirawo mushriki a inda yake ƙasarsu, to ku kirawo shi ya dawo garin musulmi. Kaga kenan yayi me? Yayi hijira daga garinsa ya koma garin musulmi. Kaga kenan ba ana nufin daga sanda aka yi hijira daga Makka zuwa Madina yanzu aka yi fito Makkata an daina yin wata hijira ba. A inda kaga arne kuma alhalin ya musulunta, to ka kirawo shi ya bar wannan gari da ake kafirci ya koma garin da yake na musulmi. Sannan wa alamu annahum in fa'alu zalika anna lahum malil muhajirina wa alaihim ma alal muhajirina. Idan suka yadda suka bar garinsu suka dawo garin musulmi, to duk ladan hijirar da Allah ya rubuta wa muhajiran da suka to daga Makka zuwa Madina, to su ma Allah ya ba su wannan ladan. Kaga kenan ashe ba a rufe ƙofar hijira ba. Kofar hijira tana nan akan musulmi, ƙofar hijira tana nan akan musulmi. Annabi sai ya ce fa in abau, in suka ƙi yadda su bar garinsu, su ne za su zauna, ya musulunta amma zai ci gaba da zama a garinsu, wahtaru darahum, suka zaɓi za su zauna a garinsu, fa'alahum annahum yakunu ka a arabil muslimina, to ka zama su zama to kamar daga cikin a arabu na musulmai. Qalat al arabu amanna walakin qulu aslamna. Za su musulunta amma fa abin da ake nufi na imani ba za su samu ba. Wai mai isa ba za su samu damar su tsaye da sha'airul Islami yadda addinin musulunci yake in suna zaune a cikin al'ummar da suke ba. Shi yasa ma wancan fassarar da aka bayar ta cewa ana bari'un min kulli muslimin, ko a manzo sallama da ya ce ba ni babu mu'amala ko ba ni babu wanda yake zaune a cikin garin musulmai, muka yi bayani a kamar yadda malamai suka faɗa, ana nufin saboda in ya zauna tare da su da yawa Da abubba na musulunci ba zai samu ba, ba zai riƙa zuwa gaida yan uwansa musulmai ba, ba zai je jana'izar musulmai ba, ba zai dinga yi musu sallama suna amsa. Akwai abubuwa da yawa na sha'airul Islami da zai asara. Wannan ce ta sa aka ce to kai ya zauna a cikin garin musulma. Amma in sun ki zama, sun ce dole garin su suke so, Annabi ce kan ku tursasa sai sun yi hijira sun baro garin su. Ashe har yanzu ana nan ana me? Ana yin hijira. Wannan hadisi a haƙiƙa ana nufin mutanen Makka waɗanda suke zamanin manzan Allah. In an yi fatin da aka yi fatahu Makkata, ba magana yan su ɗebi jiki su ce sun tafi hijira zuwa garin Madina, a su zauna a inda ike. Fa inna Makkata sarat daral Islami, ita ma Makka ta koma gidan musulunci. Saboda haka ba magana batun a ce za a je a yi hijira daga garin Makka a koma garin Madina. Wannan shine fassarar da malamai suka bayar cewa tahi babu batun hijira bayan an yi buɗin Makka. Fahimto?
Na'am.
Sai aka ce kuma walakin jihadun wani yato. Kawai yanzu abin da ya rage wa musulmi sai dai su yi jihadi. Kaji ba babun da muke ciki, sai dai jihadi wani yato da kuma ladan niyyar da suka yi don ɗaukaka addinin Allah ko don yin hijirar. Ya ƙudurci niyya zai yi hijira daga Makka ya tafi Madina, Allah bai ba shi dama ba. Yanzu gashi har an zo an yi fatahu Makkata, to niyyarsa ta yin hijira ladansa yana nan me a matsayin ya samu ladan hijira. Niyyatu kenan. Wa jihadun, sai kuma jihadi, ɗaukaka addinin Allah. Daga sanda manzo sallama ya zo ya dawo aka yi fatahu Makkata, a garin Makka bai koma Madina ba sai da aka yaƙe-yaƙe aƙalla guda uku ko huɗu da manzon Allah ya tura sariyotu. Kaga wannan jihadi ne, ɗaukaka addinin Allah. To wannan abin da ya rage wa musulman da yake garin Makka a lokacin, ba magana hijira, sai dai in ya ji jihadi ya tashi, to ya taso a je a yi jihadi da shi. To yana da wannan ko niyyarsa ta cewa da ya samu dama a lokacin ya yi hijira, to da ya yi hijira, to wannan niyyar za a ba shi ladan wannan niyyar tasa. Shi yasa wannan hadisin yana da ikhtisasi da cewa ana nufin hijira daga Makka zuwa Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a yanzu ba. Har yanzu akwai damar mutum ya yi hijira, ya bar garin da ake yi na kafirci, ya bar garin da ake na saɓan Allah, ya koma garin musulmi don ɗaukaka addinin Allah. Har yau in yana zaune a cikin mutane da suke ɓatattu, ɓata gari, lalatattu, cewa in ya zauna a cikinsu ba zai ci gaba da samun damar bin Allah ba, ba zai samu dama ya addininsa yadda yake ba, to yana da iko, yana da ‘yanci a ba shi dama ya yi hijira ya koma cikin mutane waɗanda suke nagartattu. Wannan hijira ce. Yana cikin jahilai tammai, babu abin da ya shafe su da ilimi, ya yi hijira ya bar su ya koma garin da yake da addini da musulunci don ya gyara addininsa ya koyi ilimi. Wannan ya halatta. Idan ba da haka ba, ai da sai a ce tafiya don neman ilimi, tafiya don neman magani, tafiya don yin kaza baya halatta. Mutum ya kaura daga nan ya koma nan, irin yadda fulanin daji suke. To ai da sai a ce duk an haramta musu wannan. To amma musulunci abu ne a buɗe, ya halatta mutum ya yi hijira daga garin kafirci ya koma garin musulmi. Ya halatta ya bar unguwar da take jahilai ne a cikinta, babu magana ilimi, ya koma unguwar da ya ga akwai hasken ilimi a cikin wannan unguwar. Ya halatta mutum ya bar inda ya ga ba za a ba shi dama ya yi addininsa yadda ya dace ba, ya koma inda zai yi addininsa yadda ya kamata, da kuma ƙudircewar niyyarsa gwargwado. In ya tashi daga unguwar nan ta jahilai, ba inda zai koma ya yi karatunsa na ilimi, ‘ya'yansa su samu tarbiyya, akwai gurin, amma ba zai iya tashi ya koma ba, saboda in ba shi da ikon da zai zauna a wannan gurin, ba shi da kuɗin da zai zauna, ba shi da kaza, ba shi da kaza, duk dalili na addini da zai hana shi ya yi wannan abu, to niyyarsa ta wannan yin hijirar zuwa barin wannan gurin ya koma wancan gurin, Allah yana nan zai bashi wannan ladan.
Na'am.
To Allah an fahimta? Allah zai bashi wannan ladan niyyar da yayi akan wannan. Ina ba ta an gane. Wannan shine a taƙaice ma'anar la hijrata ba'dal fatai, babu hijira bayan an buɗi Makka. Wannan magana ce da ake yi da duk musulmi da yake zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke zaune a Makka. Walakin jihadun wani yato, to ta haɗo gabaki ɗaya al'umman musulmi ila yawmil qiyamati.
Na'am.
Kana da himma yanzu Ka kayi niyyar yin jihadi kuma kayi dama a ce kana nan aka yi wa annaba haka, to da na yi niyyar na yi hijira don in nuna wa manzon Allah ƙarfin gwiwa ta a cikin hijirar da manzon Allah ya, sai Allah ya baka lada a ciki.
Na'am.
Wannan hadisi ko ɓangare na biyu na hadisin yana ishara ga al'umma ga baki ɗaya. Ɓangare na farko yana nuni ne ga iya mutanen da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, ya ce muttafaqun alaihi.
Muttafaqun alaihi. Na'am.
Kuma ga baki ɗaya hadisin nan Buhari da Muslim duk sun fitar da shi cewa hadisi ne wanda yake tabbatacce kuma ingantacce.
Na'am. وعن أبي موسى الأشعري قال:
Hadisi na 104 daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, kala Abu Musa al-Ash'ari ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallama ya ce:
من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله.
Wanda yayi yaƙi don ya ɗaukaka addinin Allah, to wannan shine yayi aiki, yayi yaƙi wato tsakaninsa da Allah, shine yake a yayi saboda Allah.
Na'am. Na'am.
Wato wannan wani ɗarafi ne na wani hadisi da Imam Bukhari, Allah ya kare da gare shi, ya rawaita a ruwayar Bukhari.
Na'am.
Hadisi ne wanda wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ne ya zo gurin annabi sallama, fa qala, sai ya ce: ar-rajulu yuqatilu lil magnami, war-rajulu yuqatilu lizikri, war-rajulu liqatilu liyara makanahu, faman fi sabilillah?
Mm. Na'am.
Ya rasulullahi, mutum ne ya zo yayi yaƙi dan ya samu ganimar yaƙi. Shi buƙatar sadauki ne, amma bayi da inda zai samu abinci sai in an yi yaƙi yayi an samu ganima. Saboda haka yanzu yana yin yaƙi ne dan a samu ganima. Da mutumin da ya yi yaƙi dan a dinga ambatansa sadauki ne, kuma in ya fito zai yaƙi ya fi kowa ƙoƙari, ƙoƙarinsa sai ya fito kowa ya buruzi ya gan shi, to a jinjina masa cewa wane ya fi kowa sadaukantaka a wannan, shi aka ba wa award na wannan shekarar saboda ƙoƙarinsa, to ya yi yaƙin dan wannan ne.
Mm. Mm.
Na biyu kenan ko?
Na'am.
Sai na uku, yuqatalu li yura makanahu, ya yi yaƙin ne dan ya kiyaye matsayinsa, ko dan a ga matsayinsa, ko dan ya kiyaye alfarmarsa, shine yi wannan yaƙin kawai.
Na'am.
Wai a cikin waɗannan faman fi sabilillah, ya rasulullahi, waye yake yayi yaƙin dan saboda Allah? Duk waɗannan ukun waye a cikin su yayi dan Allah?
Mm.
Kaji tambayar da aka yi annabi.
Na'am.
Sai manzo Allah sai ya ɗauke shi daga wato muƙamin da yake ciki shi mai tambayar da sauran duk wanda za su iya zuwa da irin wannan tambayar, sai ya fidda su daga cikin almuqamul awwali, sai ya kai su kololuwan matsayi. Sai ya ce annabi sallama ce man qatala, duk waɗannan da kai tambayar waye yayi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, yayi dan Allah? Sai ce to wanda yayi yaƙi dan Allah a cikin waɗannan shine man qatala, wanda yayi yaƙin litakuna kalmatullahi hiyal ulya, yayi dan ɗaukaka addinin Allah ne kaɗai.
Mm.
To wannan fa huwa fi sabilillah, shine yayi aiki dan Allah. To wayancan guda uku kenan duk da suka yi ba su yi ba, sun yi jihadi amma ba mai ba. Shikenan fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Shi yasa yana cikin hadisi guda huɗu da dukkan ilimin duniya yake cikin su. Duk ilimin duniya yana cikin wayannan hadisan guda huɗu. To wannan ɗaya ne daga cikin su. Hadisin nan na Sayyidina Umaru, hadisin hijirati ɗin nan da aka yi bayani cewa an yi hijira, hadisi na biyu ko a cikin arba'una hadisa, cewa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, wannan kuma fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To shi ma wannan haka wannan sai ce ai duk wanda ya yaki dan Allah kawai, to shine ya samu ladan jihadi dan ɗaukaka addinin Allah.
Na'am.
Shi kenan an gama me ba da ansa, an ba shi ansa kawai. Duk wanda ya yaƙi dan hamiya, yanci, kishin gari, kishin ƙasa, kare kaza, yin kaza, dan wannan yayi ba dan ɗaukaka addinin Allah ba, to ba yayi yaƙi ne dan ɗaukaka addinin Allah ba. An fahimta? To ina kuma wanda shi zai yi yaƙin dan Allah kuma yayi dan ganima?
Biyu a
Biyu ne.
Amma dai asalin purpose ya yi yaƙin ne don ɗaukaka addinin Allah, amma kuma yana yi ne don ya samu mai ganima. Ya haɗa me abu guda biyu, ya matsayin wannan? Fa huwa fi sabilillahi aw shi ma ba fi sabilillahi ba ne. Kai dan guda ɗaya ba dan wannan fi sabilillahi ba, ya zama kunniyarka ta kullu akan dan a samu ganima, wannan ba dan Allah ka je ba, a dan Allah ka fita, amma kuma kana kwaɗayin a samu me ganima. Ya halatta wannan ko bai halatta ba? Na tambaya ne ke. Ya halatta ko bai halatta ba ai haka? Eh, yanzu a aikin haji da Allah tabaraka ta'ala yake cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi ga wanda ya tafi aikin hajji ya dan tafi da abubuwansa na siyarwa na kasuwanci.
Kayan kasuwa.
Kai yanzu zaka tafi aikin hajji ba sai ga mutum ya dan sai goro ko ya sayi atamfa ko shadda ko waye zai tafi Maka, sai ya kulle sai ya tafi da su. Niyyarsa ya je ya ziyarci ɗakin Allah, ya ziyarci manzo Allah. Amma ga dan wani kullin kaya yanzu, wannan kullin na ciniki da in ya je zai dan baza hajar yayi, yana ɓata wancan aikin?
Yanke ne.
Eh? Ko ba a yin haka? To ya haɗa niyyar guda biyu, amma dai niyyarsa ya je ya aikin haji, amma kuma ga wani ɗan kasuwanci an tafi da shi, guzuri ne. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya ba tafiya da guzurin ba, tafiya da wannan kayan dan siyarwa. Ga aikin hajjinsa zai je ko ga kayansa na siyarwa ya loda. Ya haɗa niyya nawa? Biyu. Shi ne kamar wannan na jihadin. Ya halatta ko bai halatta ba? Amsar wannan shine amsar wancan.
Na'am. Laisa alaikum.
Laisa alaikum junahun. Eh, babu laifi. Ya baka ga akwai wani hadisi ai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abi Umama, ka zo kai yaƙi. Wani mutum ya zo jan manzo Allah sallama ya ce, ya Rasulullahi, ara aita rajulan da za yaltamisul ajra wa zikra malahu? Qala la shay'a. Yace duk mutumin da ya je yaƙi, in dai san da ya zo yayi yaƙin yana neman a ji shi, ai wanda shi yayi bala'i a wajen yaƙin nan, ko kuma a'a yana neman ya samu wani abu na kayan a ganima ko wani abu, me ya gare shi? Sai ce la shay'a lahu. Annabi ce bai da komai. Fa a da salasan, sai da annabi ya maimaita wannan so uku. Kullu zalika manzo Allah yana cewa la shay'a, ba shi da wani abu, ba shi da wani abu. A ƙarshe sun maƙalan nabi sallama, sai annabi ce inna Allah la yaqbalu minal amali illa ma kana khalisan wabtagi bihi wajh Allah. Duk abin da kai wa Allah, komin kyansa da nagartarsa, Allah bai kallonsa sai ya ga ikhlasin ka a ciki. Shi kuma ikhlasi ko Jibrilu bai san shi ba, baya iya ganewa. Yasa baka da iko ka ce da wani wai riya yake yi, ba dan Allah yake ba, baka da wannan. Jibrilu ma bai da masaniya akan wannan. Kawai ikhlasi wani abu ne tsakanin bawa da Allah, abu ne wanda yake wato shafafiyancinsa ya kai haɗirin da ke zuci, wani irin wato arfiyancinsa ya kai kamar a ce mutum ne ya dangwali ruwa a tafin hannunsa ya matsa haka ɗan yatsansa, za ka iya gane wani bambanci. To haka abin da ke cikin zuciya tsakanin bawa da Allah yake. Ba wanda ya sai wannan tsinkayen ya ce ga wani abu da zai iya ganewa, babu. Kawai manzo Allah ya ce Allah baya taɓa karɓar aiki komun kyau da nagarta sai yadda ya ga yadda ka zo da wannan aikin, ikhlasin ka a cikinsa. Wa ma umiru illa li Abdullah mai da yawa manzo Allah ce za ku ga aiki ne an yi shi fuskar aikin na lahira ne, amma kuma na duniya ne. Da yawa aikin da za a yi shi na duniya ne, amma kuma ya koma da lahira. Saboda me? Saboda niyya, saboda niyyar da aka yi a cikin aikin. Shi yasa a tsantsanta ikhlasi. Shi yasa a nan sufaye suke ba da dauri. Shi ne babban aikin sufaye, gyaran ita wannan zuciya. Aba ce da yanzu za ka tara aiki, amma in Allah ya dube shi sai zama sweet campo.
Subhanallah.
Sai duba sai ka kawai ba dan shi ake ba, kawai ya shafe.
Ko mutane an ga tulin ga kaza ga kaza, ashe ina wannan abin da ke ɓoya kuma shi Allah yake kalla. Shi yasa a kiyaye yan uwa. Yasa Allah ce Allah baya karɓar taɓa karɓar wani aiki sai aikin da ya zamanto an yi shi dan girman Allah kawai. Ka tsarkake zuciyarka kai wannan aikin. Allah ya ba mu fahimta. Shi yasa mutum ya tsaya yayi aiki tsakaninsa da Allah.
آمين.
Wanda duk yayi aiki ba sai yaƙi ba, yayi ne dan girman Allah. Koyarwa kake yi. Kai malamin makaranta ne, kai an ɗauke ka albashin ka ma baya kai ka kwana 10. Kuma gashi sai wahala kake ta sha. Amma kuma ya zauna ashe a zuciyarka ba dan Allah kake ba, ikhlasi a ciki. Ai fa hijratu ila mami wa hajara ilayhi.
هاجر
Amma ka ɗauki littafin nan ka karanta, za ka yi lesson note abin da za ka koya wa ɗalibai. Kana ganin cewa yin wannan abun wani abu ne tsakaninka da Allah, amana ce kake so ka sauke saboda wannan nauyin da aka ɗora maka. Tsakaninka da Allah iya abin da za ka iya yi kenan. Ka zauna ka tsara abinka, ka zauna ka yi, kuma ka zo aji ka yi wa ɗaliban yadda ya kamata, ka ba su shi a inda ya kamata, ka ikhlasi tsakaninka da Allah bi ghaddin nazar an wancan abin da zaka samu.
نعم.
Babban M ɗin kana so su fahimci abin don su fahimci rayuwa, don su tashi daga level ɗin jahilci su koma level ɗinsu na masu ilimi, don su bar wata mummunar ɗabi'a da suke yanzu su dawo wata kyakkyawar ɗabi'a, don su yi kaza, don su yi kaza. Duk ka kawo niyoyinka na alheri, duk ka kifa akan wannan yasa kake wannan abu. Ikhlasin ka kenan. Yanzu bayan ɗan abin da aka baka, to kuma babban ladan yana gurin Allah. Amma kawai ni yanzu zan yi abin da za a bani na albashi, ba ni kamar aikin kwangila. Kana yi ana baka, kana yi ana baka, ran da ka gama aikin aka gama biyan ka baka da komai na wannan aikin. Ko tuti a yanzu magini ya zo gina ma gidanka yana da iko akan gida? Ko magaji nawa za a bani ne kaza zan baka, babban hadafin kai mun wannan aikin in biya ka. To yanzu na gama kuma ga kuɗin ka na baka, ina ruwanka da gini na? To haka aikin ka yake a gurin Allah. Sai wannan abin da ka kudurci a zuciya. Amma yanzu ka zo za ka yi masa gini, a ai gida zai gina, ka kudurce yanzu aƙalla wata ila aka gina gidan nan a nan gurin za a haifi wani, kuma zai yi sallah a guri kaza, kuma zai kiyaye mutuncinsa, kuma zai yi kaza, kuma kai ta lissafo niyoyi na alkhairi da zai yi a cikin wannan gidan. Wato dan haka bara ma in zo in gina masa in taimaka a matsayin musulunci. Da kyakkyawan niyya.
نعم.
Sannan kuma in ma na yi a yana ɗan samu abin da zan ci, ya zama ita ce a ƙarshe. To duk wannan niyyar sai Allah ya baka ladan. Amma ba wai kawai niyyar ka zo ka yi dan a baka kuɗi ka yi gida ka tafi. In yi sallah a ciki babu ruwanka da ita dan baka hararo ta ba. Ba ita ce hadafin ka ba.
نعم.
In yi aure ya zauna ya kiyaye mutuncinsa babu kai a ciki domin baka hararo shi ba. Niyyar ita Allah yake dubawa. So ya kama kulle alkhairi a cikin zukatanmu. Yasa ita zuciya barama ce, baramu ake kyara, baramiya. Wato baram abin da yake ba wanda zai iya tsinkaya sai mai wannan abu. Kai kanka abin da ke cikin zuciyar in ka ga yadda take harbawa za ka san cewa kawai kudura ce ta Allah. To yi ƙoƙari ta kulle alkhairi. Shi yasa Allah ya ce la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. To kudirce ya kira ka zo kai masa aiki, to kudirce abubuwa da yawa na alherin da za ka yi a ciki. Zan tafi makaranta kawai zan je in koyo karatu, a'a kudirce a zuciya yanzu zan je in san wani abin da ban sani ba wanda nake da lada a kai, kuma a shirye nake da zan ga wani abu akan hanya zan kautar da shi na dutse, kuma a shirye nake idan ma a ce na yi ilimin na zama abu kaza to zan zama mai kaza, zan iya yin kaza. Ka kulle circe niyoyi da yawa a cikin wannan abu.
نعم.
Duk sai kaga Allah ya baka an samu wannan ikhlasin. To abin da muke rasa shi yasa sai mu tashi da lada ɗaya. Annabi ya ce da yawa za ku yi sallah tare da mutum sai zama to iya abin da ka samu sai wannan sallar da aka yi. Ladan jam'in ita ce za a baka guda 27 in ka samu a cikin jam'i. Da yawa za ku samu haka. Wani shi ko yanzu in kuka yi sallah da shi, kai sallah raka'a biyu, yayi sallah raka'a biyu, sai ka shekara 80 baka kawo ladan sallarsa na guda biyu ne ba.
La ilaha illallah.
Sai ka shekara 80 kana sallah baka yi sallarsa ta raka'a biyu duk da yi ba. Saboda me? Niyyarsa sanda yake sallah. Zuciyar yadda Allah ya kalla, sai kai sallar shekara 80 baka zo wannan gurin ba. To zuciya ba wanda ya isa ya santa in ba Allah ba.
Shi yasa mutum ya kiyaye duk abin da zai yayi ƙoƙarin kulle alkhairi a cikin ta. Allah ya ba mu iko.
آمين.
Shi yasa manzo sallama ya ce wanda ya yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah to shine yayi yaƙi dan Allah, shine yayi yaƙi dan Allah.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعن عبد الله بن السعدي قال
An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Sa'adi, Allah ya kare da gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
لا تنقطع الهجرة
ai hijira fa ba a cewa an daina ta Matuƙar za a je a yaƙi abokin gaba, to ai ko dole a je a yi yaƙi.
ما قتل العدو. Na'am.
Dole a yi hijira. In dai abokan gaba suna kawo hari, abokan gaba suna kawo muku hari ko kuna kai musu hari, ai ba makawa sai an yi me?
Yaƙi.
Sai an yi hijira, domin wata za su zo su mamaye ku, ga cewa sun fi ƙarfin ku, dole ku yi me? Ku tashi ku bar wannan garin da kuke ku koma wani garin. Wannan wajibi ne.
نعم.
Sai dai idan an daina yaƙar abokan gaba.
نعم.
Na'am.
رواه النسائي.
Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi.
وصححه ابن حبان.
Ibn Hibbana ya ce hadisin nan kyakkyawa ne.
وعن نافع قال
Daga sai a Nafi'u, Allah ya kare da gare shi, ya ce
أغار رسول الله صلى الله عليه وسلم على بني المصطلق.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai yaƙi garin Banul Mustalaki, ya kai yaƙi garin Banul Mustalaki. To sai mu tashi a nan gurin ko?
Na'am.
Sai mu tashi wannan hadisi, sai mu tashi na gaban sa, yana da tsayi shi.
Na'am.
Sai mu tashi wannan hadisan guda biyu. Allah ya ba mu fahimta.
آمين.
Allah ya ganar da mu. Saboda don Allah a sa ikhlasi, a sa kyakkyawan niyya a cikin ayyuka. Allah ya ba mu ikhlasi.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah. Izi a risala.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
نعم.
Muna cikin babul salatul musafiri ko?
Na'am.
Ko salatul safari, babu salatul safari.
Na'am.
Babun da yake bayani akan sallan matafi, babu salatul safari.
Na'am.
Babu ko babu fi salatul safari, babu da yake bayani akan sallan matafi.
نعم. وإن والمسافر.
An faɗi kilomita da ake yin wato fara yin sallar ƙasar a kansa. An faɗa farsayi 4, burdi 4 ko safa arba'ata burdin, farsayi da kuma shi mil ɗin da ma kilomita irin na shari'a. To duk an faɗa ga yadda ake yin wato abin da ake kira ƙasaru akan wannan sallar. Ga kuma inda baya yiwuwa a fara ƙasaru, ga daga inda ake fara ƙasaru, ga daga inda ake ajiye sallar ƙasaru. To malam zai ci gaba da bayani ya ce
وإن والمسافر إقامة 4 أيام بموضع.
Idan matafiyi ya ƙudurce a zuciyarsa zai yi zaman kwana 4 a inda ya yi wannan tafiya.
نعم.
Zai yi zaman kwana 4 a wannan gurin da yake tafiya.
نعم. أو ما يصلي فيه 20 صلاة.
Ko kuma inda ya je yana da yaƙini zai yi sallah 20.
نعم.
Sallah kwana nawa kenan? Eh? Tafiyar da ya yi yana da yaƙini zai zauna kwana 4.
نعم.
Zai zauna kwana 4. Ko kuma yana da yaƙini zai yi sallah 20. Akwai bambanci tsakanin kwana fa da yini.
Yini huɗu ke da kwana uku.
Kwana 4 kaga zaka ce yau ɗaya, gobe 2, 3, 4, 5 misali, arba'ata ayyami ko? Yau zaka lissafa yau ɗaya, gobe 2, jibi 3, gata me 4, yini. Yini. To kwana kuma zaka ce gobe, jibi, gata, citta. To wanda yake da yini zai yana da yaƙini zai zauna kwana 4 a gari. Kaga yau ya sauka a garin. Kaga wata ila yau akwai ya sauka da la'asar. Kaga la'asar tana nan, magariba tana nan, yana garin, isha'i ma tana nan. Duk yana nan, amma zai fara lissafi ne daga me? Gobe, gobe ɗaya, jibi, gata, citta. Yana da yaƙinin sai ya kai citta a garin. Kaga zai kwana nawa kenan? 4.
Ko kuma a saukarsa a garin zai yi sallah guda 20. Zai yi sallah guda 20. Bambanci ne guda ɗaya. Shi ne yanzu ya sauka da la'asar, ya tabbatar zai kai gobe da la'asar, ya yi sallah nawa? Sallah nawa? Biyar. Jibi da la'asar ya yi sallah nawa? Gata da la'asar ya yi sallah nawa? Citta da la'asar ya yi sallah nawa? To ya tabbatar ba zai ƙara kwana ba, da la'asar ɗin wannan ranar zai bar garin. Yana da yini uku, yana da sallah 20 daidai. To shi ma wannan me zai yi?
Atamma salata.
Sai ya cika sallarsa. In ji Shehu Khalil mai Mutasar, in ji Abu Zaidin al-Qayrawani mai littafin Risala, sai ya cika sallarsa.
Na'am.
Duk wanda ya baka wani fatawa wai ka zo karatu daga garinku, ka zo Kano za ka yi karatu, kana ɗan ɗaliban jami'a, ka yi ta yin ƙasaru har sai an gama semester ka koma, ya cuce ka, jahili ne, ka je ka cika sallarka. Bai san fiƙihu ba wallahi. Ya cuce ka, jahili ne kawai, bai san fiƙihu ba, bai san addini ba. Hadisi kurum ya riƙe, kurum hadisi ya riƙe cewa ya fahimci manzo Allah san da ya je Tabuka sai ya zauna a Tabuka, iya zaman da manzo Allah ya a Tabuka yana yin sallar kasaru har ya dawo, iya zaman da ya kwana kaza har a filin Tabuka kwanan sa kaza sai yake yin kasaru. To kai ma dan ka zo karatu, dan Allah ka ji. Yanzu a karatun da ka taho za ka yi daga Gombe ka zo Kano za ka yi karatu, in semester wata nawa ce ake? Dan Allah baka sani za ka yi semester ba? Baka san sanda za ka koma ba a tawowarka? To za ka ce to in dai ka san za ka kwana 4 a garin, to in ka zo gari ka zama ɗan gari, ka cika sallarka. In dai ka zo garin ka zo za ka yi kwana 4, to kawai ka cika sallah, ba maganar wai ai. Amma registration ka zo yi daga Gombe ka taho za ka zo Kano ka yi registration ka koma, kana zuwa yau ka ci gaba da yin kasarinka. Gari ya waye aka ce za ku shiga makaranta ku yi registration, ana zuwa sai aka ce ai babu shabaka, ma'ana ba network, sai goben Allah ya kai mu gobe ku zo early in the morning, sai ku yi gaggawa ku fito. A zatanka gobe za ka yi me registration ɗinka ka ƙarasa, sai ka gama, kana zuwa gobe an kusa zuwa kanka ce wallahi network ya ɗauke. Da Allah kana da niyyar kwana?
A.
Niyyar ka kai wannan abin ka yi ne. To daga nan in za ka kai wata a garin kana da wannan zil ɗin, to ka ci gaba da yin ƙasar saboda baka ɗauka matsayin gurin zama ka zo ba.
Na'am.
Tafiya kai ka je wani gari za ka yi kasuwanci, ka je garin Abba misali, ko ka tafi Port Harcourt, ko ka je Abia, ko ka je wani garin nan dai da ake zuwa fatauci, ko ka je Lagos. A zuwan da kai kana zuwan gobe za a shiga kasuwa ka sai kaya ka yi tafiyarka, za kuma a turo maka me kuɗi daga gida ta akawun nan baka. Ka sauka a garin sai wani ce ai na tura ma, sai ce to shikenan. Can dare ka duba baka gani ba, gobe ta yi ka shiga kasuwa ka nemi abubuwan da kake so, kuɗi ba su sauka ba. Ya haka ne ina ta magana har yanzu? Ya ce ka ga ma telan nan na tura ma, je ka bankin ka ka gani. Ba banki zaka tafi ba, gashi an tura mun a duba mun balance, a ce ai ba su shigo ba. Sai ka ƙara kira kaza, sai ku tai ce to bara ni in je bankin nawa. Sai ya zauna a bankin sa, yanzu to ayyan mata ba zan samu banki ba, gobe zan je. Kaga ya sauta maka me kwana, ba da niyyar ka ba, niyyar ka kai kasuwancin ka gama a yau ka fita, amma ga wani awa'ik ya dabaibaye ka, ba zai iya zama kai ba, sai ka ci gaba da yin me Kasarin ka.
Asar.
Gobe na yi dare ya ce na je banki, ka gama abin da suka ce min an yi kiliya, kawai yanzu ka je alat ɗinka ya shigo. Ka shiga kasuwa, ina alat bai zo ba har yamma. Aka da aka ka ƙara zama ka ƙara, to ka ci gaba da yin kasarin ka har lokacin da abubuwa za su yi landin.
Na'am.
Ko kuma ka ji ka gaza ka ce to bara in danci kuɗi a nan in koma gida, dan ni kuɗin da nake ci ma ka in cinye rabin jarin. Sai ka nemo kuɗi ka da, to kana nan kana yin tafiyar ka ta ƙasar. Ko ka tafiya kuke kai motar ta lalace akan hanya, ba ku ƙara ba, ba ku je ba, ko ba tsaya an gyara ba, kullum tunani kuke a zo a yi gyaran ku tafi, ba ku je inda za ku je ba, ko ba ku dawo ba, kuna kan hanya, sai ku ci gaba da yin sallar ƙasar ku.
Na'am.
Dan Allah an fahimta?
Allah saka da alkhairi.
Shi ilimi karɓarsa ake, ba karanta shi kawai ake.
Na'am.
Al-ilmu ma ukhiza min afwahir rijal. Ilimi abin da aka karɓa daga gurin malamai, ba wanda laysa ilmu fil qimatri Ba kawai na ɗauka na karanta hadisi kaza a ya ce kaza shikenan sai in aiki da shi ba. A akwai hadisin da ko an karanta ba za a yi aiki da shi ba.
Na'am.
Ko an karanta ba za a yi aiki da hadisin ba, kuma hadisin manzo Allah ne
sallallahu alaihi wasallam.
Gashi na Buhari cewa duk wanda ya sha giya manzo Allah ya ce ku masa bulala, in ya ƙara sha ku masa bulala, in ya ƙara sa ko kashe shi.
Na'am.
Haka annabi ya ce in ya sha a yi bulala, in ya kuwa sha a yi bulala, amma in ya kuwa sha a kashe shi, in ji annabi. Me yasa ba a aiki da shi? Ko sai da Umar yana nan amma bai aiki da wannan ba, sai na Abubakar yana nan ko bai aiki da wannan din ba, sai na Usman yana nan ko bai aiki da wannan din ba. So da ba komai da aka karanta ake aikin da shi ba, sai ka tambayi malamai me ake nufi.
Na'am.
Me ake nufi? Shi yasa yanzu kaga da mutum yayi fiqhu ba dan Kala Kato ba ne ba.
Na'am.
Ya karanci fiqhu a gurin malamai. Shi yasa za wahala duk wanda suka bata a addini zai wahala kaga suna karatun fiqhu, zai wahala kaga suna koyar da fiqhu, saboda batan yayi nisa, an raina abin da ke ciki. Shi ko fiqhu rairayewa ce ta abin da ke cikin wannan abin da kake so ka fahimta. Yanzu a zamanin sabon manzo Allah suna buƙatar ka ce musu wannan wajibi ne, suna buƙatar ka ce musu wannan mustahabi ne, suna buƙatar ce musu wannan karahiya ne, suna buƙatar ce musu wannan mandubi ne. Ba irin wannan ilimin suke magana ba su. Amma dole kai yanzu kana buƙatar a yi maka haka. Yasa wanda ya yi niyyar tafiya zai yi kwana 4 a garin da ya je, zaman kwana 4, ko zai yi sallar da ta kai guda 20 ya tabbata, to a tamma salata, ya cika sallarsa. Dan Allah karatu bai kare ba, an gama fahimta a nukuda guda ɗaya. Hatta
yaz'ana min makanihi
min makanihi zalika, zai ci gaba da cika sallah har ya bar wannan garin. Da zarar ya fito daga wannan garin ya baro shi, to sai dawo ci gaba da kasarinsa har ya sauka kuma a gidansa. Amma matuƙar zamansa a wannan garin sai dai ya cika sallah. An fahimta? To yanzu mutumin da yake da mata a Kano, yana da mata a Zamfara, kuma yana yin harkar kasuwancinsa a Maiduguri, sai ya taho daga Maiduguri zai zo Kano, zai wuce ya tafi. Yana zuwa tun daga Maiduguri ya fito sai ya fara yin me? Kasarun sallarsa in ta kai gwargwadon wannan tafiyar da zai fara yin kasaru, sai ya fara yin kasaru, sai ya fara kasaru kilomita 99 bayan ya ba ko ina, sai ya fara kasaru, sai ya fara kasaru, sai ya fara kasaru. Yana zuwa kawai sai ya zo jejen Wudil, ya shigo me? Kano. To ai daga nan zai mai zai ajiye kasarunsa. Me yasa zai ajiye? Saboda ya zo gida, gidan da garin da matarka take, ai garin ku ne. Ai shikenan sai fatal alƙas ta siya, sai ka ajiye sandar tafiyarka, kenan ka zo gida sai ka ajiye. Amma idan bai da mata, dan ya zo garin Kano daga Maiduguri ya shigo Kano zai je Zamfara, zai je da kasaru, zai ci gaba da yin kasarunsa. Amma da ya zo inda iyalinsa suke, to ya daina yin kasaru. Yasa sai na Usmanu lokacin yana khalifa, dan ran da ya baro ya zo aka yi aikin hajji da shi, idan ya zo garin Makka to baya yin kasaru saboda yana da mata a Makka. Idan ya zo Arfa za a yi sallah a Mina, zaman Mina, sai ya riƙa cika sallah. Ya haka Amirul Mu'minin ya ce ai saboda ni ina da mace a garin nan kusa da Jabal Arfa akwai gidan da ma yayi na matarsa, saboda haka shi a nan a gida yake, saboda haka sai ya cika sallarsa. Tare da cewa a filin Arfa ko a zaman Mina ana yin mai kasarin sallah ake, amma shi tunda a gida yake sai ya cika sallarsa. To har mutum dai ya baro garin da ya je zaman nan ya kwana 4, to in ya fito daga garin sai ya ci gaba da cika sallarsa. Na'am.
Na'am. ومن خرج ولم يصلي الظهر والعصر وقد بقي من النهار قدر 3 ركعات.
Idan mutum ya fito daga garin da zai yi tafiya, kamar ya bar gida, walam yusalli zuhra wal asra, bai yi sallar azhar bai yi sallar la'asar ba, sai kuma ya baro halin tafiya ya kama shi, wa qad baqiya minan nahari, abin da ya rage masa daga faduwar rana, qadaru salasi raka'atin, gwargwadon raka'a 3 zai iya yi kawai rana ta faɗi.
Na'am.
Ana magana fa ga wanda ya san ilimin, ba jahilan mutanen yanzu ba.
Na'am.
Da yanzu ka ɗauki agogo a gida ba a san lokacin sallah yayi ba. Su da kama suke amfani, Zawalin rana da kama da daddare kuwa magariba zuwa isha suna amfani da shafaki ne. Yanzu ko duk nan an ce Allah duba ga akwai shafaki ya ɓuya yanzu. Ana ta diri-diri, shi ina ma zai duba, kudu zai duba ko yamma ko arewa, bare ya gane me ake kira shafaki, saboda ilimin yayi nisa a cikin mutane.
لا إله إلا
Da duk waɗannan abubuwan wallahi a ilmance ake yin su, ba wai ko ba agogo, kawai sun san azahar ta yi. Da mutum ya fito ya tsaya zai ce la'asar ta yi, a kira sallah. Ana duba kamar kama ake duba, inuwar za ta baka cewa magariba ta yi, a la'asar ta yi. Idan magariba ta yi rana ta faɗi za su gane, ba sai an ga duhu a gari ba. Da zarar faɗuwar rana suna ganewa. Kai ku yanzu faɗuwar rana ka game duhu ya sauka, ne ka san faɗuwar rana. To sallar isha shafaki fa baka ma san me ake kira shafaƙin ba, ballanta na da asuba mutum ya ce alfijir ya keto. Wani in zaka kashe shi bai san alfijir ba, wai dan musulmi ne. Ya ka kashe shi ka sa wuka ka yanka, wallahi ba zai nuna ma ga alfijir ya keto ba. Ya ake a gane alfijir ya keto? Wallahi bai sani ba. Wai kuma dan musulmi ne, haila ta kama da musulunci. Kaga ai abun ai mana kaico ne ko abun ai kaico ne. To wanda ya fita ya rage bai yi sallar azahar da la'asar ba, sai gwargwadon zai iya yin sallah raka'a uku kacal.
صلاهما سفريتين.
To da azahar da la'asar ɗinsa sai ya sallace su sallar matafi. Sallar matafi, misali mutum ya taho yana halin tafiya, sai sauka ta kama shi a wani guri, ana sauka a gurin sai ya zamana bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, kuma gashi yanzu azahar da la'asar ɗin nan ta kama shi, abin da ya rage zai iya yi kawai sallah raka'a uku. Kaga ko azahar ya ce zai yi, ya tabbata cewa zai yi, ba zai yi ta akan lokaci gaba ɗayanta ba. To a lokacin sai aka ce yayi azahar ɗin da la'asar duk a matsayin ƙasar, domin san da ya fito bai yi azahar ɗin ba, bai yi la'asar ba, halin tafiya ya kama shi. Kamar misali 12 rana, kaga ai lokacin azahar bai ba, ya fito 12 amma azahar ba ta yi ba, ko dole tafiyar ta kama shi, dole a yi ta ba tare da yayi ba. Ko in aka tafi za a tsaya a yi sallan nan ba, har sai da ya rage saura bai wuce minti 4 aka tsaya ba. Ana tsayawa ya yi alwalarsa gwargwadon yadda ya ishe shi, sai ya rage masa bai wuce raka'a uku zai yi rana magariba rana ta faɗi ba, sai kuma ya koma ya sallar la'asar raka'a biyu ya sallama. Kaga ya samu azahar a cikin me lokacinta daruri, sannan ya sami raka'a ta la'asar ɗaya a cikin me laluri. So daga tunda ya samu a cikin lokacin, to ragowar ma sai a jawo ta ta faɗo cikin lokacin. Yaya sallah za ta rage masa saura raka'a uku ba?
نعم. ولو دخل لخمس ركعات.
Amma da a ce ko
نعم. فإن بقي قدر ما يصلي فيه ركعتين أو ركعة.
Amma idan abin da ya rage masa rana ta faɗi bai wuce ya sallah raka'a biyu ba rak, aw raka'atan, ko bai wuce sallah raka'a ɗaya rak ba.
صلى الظهر حضرية والعصر سفرية.
Wal asr sai ya sallar azhar ɗinsa raka'a biyu, sai ya sallar azhar raka'a biyu. Wato sallar azhar ɗin da zai ci ta cikakkiya ne, ma'ana a matsayin sallar zaman gida. Sai ya sallar raka'a nawa? Hudu cikakkiya. Wa safariyatan, sai kuma ya yi la'asar a matsayin sallar safaru matafi, sai ya yi ta raka'a biyu, kuma ya yi ta ne a cikin ƙara'i, ya yi ta a bayan lokacinta, amma a zahar ɗin ya yi da ita a kan lokaci kuma cikakkiya.
نعم. ولو دخل لخمس ركعات ناسيا لهما.
Amma idan da a ce zai sami lokacin nan da zai ishe shi rana ta faɗi, zai iya yin sallah raka'a biyar.
نعم.
Zai iya yin sallah raka'a biyar. Sai ce to nasiyan lahuma sallahuma hadariyataini, to da azhar da la'asar din duk zai yi su raka'a hurhudu ne.
نعم.
Ya azhar ya yi ta raka'a huɗu a cikin me lokacinta, sannan zai yi la'asar raka'a ɗaya wadda take a cikin me lokacinta, ragowar ukun ita ce zai yi bayan lokaci ya fita. To wannan ɗayan ta janyo Waɗancan guda uku.
نعم. فإن كان بقدر أربع ركعات فأقل إلى ركعة.
Fa aƙalla, idan kuma raka'a ɗaya ce ko zai iya samu, ko raka'a huɗu zai iya samu kawai. Kamar yadda aka fara faɗa a farkon can, zai samu sallah raka'a uku ko raka'a huɗu, to fa aƙalla ko ƙasa da huɗu, kamar uku kenan, ila raka'atin ko zuwa raka'a ɗaya kai, sallar zuhra safariyatan wal asra hadariyatan, sai ya sallar la'asar ita kuma a halin zaman gida. Azhar din zai yi ta me?
Safariya.
Safariya. Ita ce zai fara yi raka'a biyu. Raka'a uku ce ta rage masa.
أربع.
Idan yi sallah raka'a uku, lokacin sallah ya faɗi, to a lokacin sai ya mai da azahar ta koma ya yi ta raka'a ɗaya a cikin wakacinta, matsayin halin safaru kenan. Raka'a huɗu kuma sai ya zo ya kawo la'asar cikakkiya, saboda me? Ya tabbatar ita la'asar ɗin tasa ya yi ta bayan fitan lokaci, kuma gashi yanzu ya sauka, saboda haka sai ya yi ta cikakkiyar sallah a matsayin raka'a huɗu. Nan larabi ake fitarwa a wajen malaman cewa raka'a uku da raka'a huɗu da raka'a biyu da raka'a ɗaya. Akwai inda za ka yi azahar da la'asar duk a matsayin sallar safaru ƙasaru. Akwai kuma dukkan inda za ka yi azahar da la'asar ɗin a matsayin sallar mazaunin gida. Akwai kuma inda za ka yi azahar a matsayin ta zaman gida, la'asar a matsayin ta tafiya. Sai kuma nan na ƙarshe inda za ka yi azahar a matsayin sallar tafiya, amma kuma la'asar ɗin a matsayin sallar gida. Shine wannan larabin da ake fitarwa a nan gurin a malaman tsoro. Sati ake ana buga wannan abu.
Masha Allah.
Karatun da yake na zuƙu ne, sauri kawai ake yi. Da duk inda zaka sai ka kamar irin duban nan da malamai za su sai an buga maka wannan larabin. Azahar zaka yi ta a safariya, zaka yi la'asar safariya, zaka yi azahar hadariya, zaka yi la'asar safariya, zaka zo ka yi azahar hadariya, ka yi la'asar safariya, sannan a dawo azahar la'asar safariya, azahar la'asar hadariya, azahar safariya, la'asar hadariya, sannan ka dawo azahar da la'asar hadariyataini, azahar da la'asar safariyataini, sannan azahar safariya, la'asar hadariya, sannan ka dawo ka yi azahar hadariya, la'asar safariya. Shine wannan guda ɗaya.
Na saka da alkhairi.
Sallah raka'a ɗaya ce ta rage maka, kana yin ta rana ta faɗi, kuma ana bin ka azahar da la'asar. Sai aka ce to isauri yanzu azahar ɗin ka yi ta raka'a ɗaya, sai ka yi raka'a biyu a matsayin sallar ta ƙasaru.
Matafi.
Kaga dai alal aƙalla ka samu azahar ne Akan lokaci.
A lokaci.
To ita ce kawai za ka yi akan lokaci, amma la'asar ɗinka sai ka kawo ta cikakkiyar sallah a matsayin sallar matafi a mazaunin gida, sai ka yi ta a matsayin sallar tun da dai lokacin ta ya wuce. Ka tabbatar azahar ɗin ta riske ka kana cikin halin tafiya tabbas, amma kuma la'asar ɗin ta same ka lokacin kana zaune, saboda sai ka mai da ita hadariya. Na'am.
Na'am.
To mu kwana nan ko?
Na'am.
Sai kuma sallar dare kamar magariba da isha, su ma irin wannan ake fitarwa na larabi. Yanzu duk irin wannan karatun yayi nisa. Wallahi yayi nisa yadda ake bugawa a allo, ba wai allon bango ba, allo na ƙasa da yashi, haka za a dinga fitan maka ai wannan kamar yadda ake bugu na larabi, haka za ga suna fitarwa malama, kowanne ko sai ka gane, kuma shine karatun, haka za ka fahimci karatun.
Sosai.
Yanzu sai a ce bugun ƙasa din yake. Allah ya ba mu fahimta.
Amin. Allahumma.
Zai alari da magana can ta wani karaha safariya wajen ramuwa shi. Wannan sai ga kamar tun lokacin da ya fita aka tashi rama, to wancan karatun an wuce shi.
Eh to a ma'ana ai shine adjustment ɗin da ake na karatu. In karatun ka iya nan ya tsaya, to yanzu ko gashi an ƙara gaba, an tausi'il ufuq ɗinka, can matsala ɗaya ya baka, nan ko ya kawo wajen matsala bakwai duk a wannan ɗan gurin.
Sadara ɗaya.
A cikin ɗan sadarori ɗaya ko biyu duk ya bige maka wancan karatun. Kaga kayan ilimin ka a halari yake, to yanzu an wuce risala aiziya, gashi ma ana a halari. To ko an ka zo ya yake da suna Askari. Wato wannan littafi da albarka yake. Ba kowa ne yake iya karanta shi ba ma shi askarin. Kuma shine target bayan wannan ko?
Insha
A tsarin makarantar. Insha Allah. Da shi za a yi bayan an gama risala kuma sai mu tafi kan askari.
Allah nuna mana.
Insha Allah.
Nuna mana.
A tsaya a yi karatun da ya a fahimci fiƙihun. Yanzu gaba da ilimin fiƙihun nisa yake. Sai kai sa'a za ka samu masashi ɗan shekara 25 da ya san ahalari Allah. Sai kai sa'a yanzu a cikin mutane za ka ware ɗan shekara 25 da ya iya ahalari. Ballanta na waya ce ya iya Izziya. Ya iya Izziya ko kuma a zo ma yana karanta risala. A ina wallahi sai kai sa'ar gaske. Wannan fa tun sama da shekara 40 ake wannan abu. Ballanta na yanzu. Sama da shekara 40 ka samu mutum matashi wa ya iya littafin ahalari gaba ɗaya. To sai dai ubansa ya tsaya masa da makarantar islamiyya.
Gaskiya ne.
Karewa suke yi, kullum karewa suke makarantun zauren. Rayuwa ce ba ta canja, kuma mutanen sun kasa canjawa. Da su malaman suna zaune ko iya abin da almajiran suke bayarwa ya ishi rayuwa. To yanzu almajiran marowata, shi ko malamin makwaɗaici. Kaga ai shi yasa dole abun sai ya zamo kowa da irin nasa matsayin, wal iyazu billah. Amma to mabukaci, shi malami mabukaci, ko kuma almajirai marowata. Shi ke yayi kyau haka usulun. Allah ya sauke.
Allah saka da alkhairi.
Su ma na daɗin ai mabukata ne, amma dai da kyakkyawan niyya da haƙurin rayuwa. Sannan ko suna da noma, suna da abinci, suna da kaza. Yanzu ko zai wahala ka samu mutumin da yake manomi a nan in ba Malam Inusa ba, wanda ya noma abincin da ya kai buhu 3 a bana. Ban san ba ko Malam Musa. Sai dai mo Malam Khalid ko? To kaji ba, alhamdulillah, sai dai ko su. A dai amma a ce mutum ya noma abinci. A to ga Malam Suleiman ya haƙuri. Ya sarkin noman ta Malam Suleiman. Bana buhu nawa aka samu? Ba zan magana akan zakka ba. Buhu nawa kurin aka samu, ba adadin abin nau'i nau'in ba. Ya kai buhu nawa? To kaji ba? Bai kai 100 ba ko? Ya haura 100 amma ba yawa. Buhu 100 a yanzu a ce ba yawa. Ya halatta a fitar da zakkarsa ba ciki. To da mutum yana da abinci kawai a rumbu. Yanzu ko zai wahala ka je gidan da zaka tarar da suto a cikin cike da abinci.
A ciki.
Suto cike da abinci har azara.
Gaskiya a cikin birni.
Ai haka kawai ma ba kawai ya ansa sunan shi.
Ya cika abincin rumbunsa da abinci, baya fargaba abinci, kawai ina zaune. Sai dai gari ya waye in ya far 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 kawai in ya dan jawo ya ci aje a so ya kuwa ko a so wani abu. Ya kuwa ma ga ta nan a shuke a gida. Zogale ma gashi nan, kuka da ma ga ta nan tsinko ta ake, karkashi ga komi available a rayuwa. Shi yasa sai rayuwar ta yi sauƙi babu buƙata. Yanzu ba kana farka za ce babu magi. Ashana ta ƙare. Ko ba haka ba? Babu magi, man kuli ya ƙare.
Gas ya ƙare.
Gas, to gas ma ya ƙare.
An gawayi.
Gawayi ma yanzu ya gawayin ya kai 10,000 in ba ya sauko ba. To yanzu mutum da yake tunanin zai sai gawayi da safe a hura masa wuta, sai ya sai ruwa, sannan za a ɗora masa abinci, sai ya sai kulli ko gasara ko wani abu, sannan za a maganar wai yanzu a yi kosai a gida da safe ko a yi waina a gida a karya da safe, sai dai ko in na yi haka haka su ne kawai za su iya yin wannan. Ya sha an wuce wannan. To yanzu to da ke wannan halin shi zaka ce zai zauna ya baka karatu tun safe har yamma.
Gaskiya, gaskiya.
Ai ba zai yi ba, rayuwar ta canja. To sai mu ma mu canja. Da za a tsaya musu, to sai malamin ya tsaya ya ba da karatun, ya ba da ilimin, kuma shi ma ya isu da rayuwarsa. Amma yana kwance bai ci ba, gari ya waye bai ci ba, rana ta yi gidansa an dago an ai ba zai yi ba. Amma da ko daka matarsa ta yi a daka masa fura a dama ya zo ya sha ya koma ya ci gaba da karatu. To yanzu geran ma ba za ka yi kai kiwon tantabarin ma fa an daina yi. A shi ne kana kiwon tantabaru a banza kawai ɗebo gero za ka yi ka watsa. A banza za ka ɗebo kawai ka watsa yawa ka watsa gero. Banda yanzu a ba su gyaɗa ma ko a da geran. To yanzu shi wani kiwon tattabara zai yi. Amma ko da ka je ka sai ga mutum shi kaɗai yana da tattabara ta fi 100. Yana da akurki.
Sai su cinye. Su ma su zo su ci. To ka gani? Ba ya sauke. Saboda haka rayuwar ta canja gaskiya, amma dai alal akalla ba zai hana mu tsayawa mu nemi ilimi ba, ba zai hana mu tsayawa mu yi karatu ba, ba zai hana mu tsayawa bin malaman ba. Ko ba ce tun safe su zauna ba, dai a ware awa 1, awa 2 da za a je a zauna a yi karatun. A je a zauna a yi karatun, wani ya sauke littafi kaza, wani ya sauke littafi kaza. Yanzu yaushe rabon da ka ji an yi wa yaro saukar karatu? Sai dai ta Qur'ani, dai ta Qur'ani ita ce kawai ake. Ai an yi saukar littafi a makaranta, malam zai sai alewa ko biskit ko ya abinci ko wata hadiya ya ba malami. Ai wallahi bayan kai an wuce wannan, sai kaɗan kaɗan. Don haka aka yi ta karatun, ke sa karatun bayan Allah na baya yake da albarka. Na yanzu ko sai dai a ji a tashi, amma dai babu albarkar da ake nema ta karatun, babu ita. Saboda albarka ta tushtara, albarka siyanta ake, neman ta ake. Da ka ji waƙa to sai baban kai baka ce ga kuɗin Laraba a kai maka, a je a kai wa malam. Shi ma in ya fito ya je kasuwa, zai zo a gaisa da malam, sai ya dunkula a malam ana cikin farin ciki yana karatu, sai ga albarka tana ta shiga cikin yara. Amma zai na koro ma ɗan kawai ka biya kuɗin Laraba, ya ga kuma zan je ku zauna nan ba za ba, ya kasa biya kuɗin Laraba, sai kana neman wai ɗanka ya samu albarkar karatu. Ai da wahala ne. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Mu karasa.
آمين. نعم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Riyadu Salihin wala ce bismillahir rahmanir rahim.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت
Muna cikin Kitabul Ma'murat, babu husnul khuluqi, babu da yake bayani akan kyawawan ɗabi'o'i, kyawawan halaye. A sai a mun tsaya akan hadisin Abi Huraira, manzo sallama yake cewa mafi cikar imani a cikin mutane waɗanda suka fi mutane kyakkyawar ɗabi'a. Duk wanda ya fi ka kyakkyawar ɗabi'a to ya fi ka da daraja a gurin Allah. Zaɓaɓɓu a cikin ku, in ji manzon Allah, waɗanda suka fi kyautata wa matayensu. Wannan kuma hadisin na yau, Aisha Allah ya kare da gare ta tana cewa
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم.
Lallai mai azumi a mai kyakkyawar ɗabi'a, sanadin kyakkyawar ɗabi'ar tasa yana samu ya riski darajar mai azumi ko mai tsayuwar dare.
القائم
Shi bai tsaya yayi azumin ba, bai tsaya yayi tsayuwar daren ba, amma kyakkyawar ɗabi'arsa ta ba shi duk abin da mai tsayuwar dare yake samu. Kyakkyawar ɗabi'arsa ta ba shi duk abin da mai azumi ya wuni yana azumi, to shi za a ba shi saboda kyakkyawar wannan ɗabi'ar tasa, in ji Sayyidina Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa mai kyakkyawar ɗabi'a darajarsa ta yi daidai da darajar wanda yake yini kullum azumi yake. Mai kyakkyawar ɗabi'a darajarsa ta yi daidai da wanda kullum da daddare sallah yake, saboda kyakkyawar ɗabi'arsa. Kuma abin da muka rasa kenan yanzu, kyakkyawar ɗabi'a, husnul khuluqi. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana girman daraja ta mutumin da yake da kyakkyawar ɗabi'a, kuma kyakkyawar ɗabi'arsa na jawo masa darajar samun matsayin mai azumi da mai tsayuwar dare saboda kyakkyawar ɗabi'a. Mun faɗa kuma irin kyawawan ɗabi'o'in da ake nema a siffantu da su: haƙuri, kamewa, juriya, yafiya, alkhairi, kyauta, kau da kai, da abu kyawawan ɗabi'o'i dai, husnul khulq, su ake nema a ga an baibaye ƙasƙantar da kai, to ita ake nema a samu a mutum.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawuda shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال
An karɓo daga Sayyidina Abu Umama al-Bahili, Allah ya kare da gare shi, yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
أنا زعيم ببيت في ربض
fi rabdil jannati liman taraka al-mira'a. Annabi yace ni na tsaya tsayin daka ga duk mutumin da ya bar jayayya a rayuwarsa, na yi masa alƙawarin aljanna. Ina magana a zuwa yi muƙabala, jahilan banza, a zuwa yi muƙabala, a zuwa yi muƙabala. Annabi ya ce ni na lamunce wa mutumin da ya kauce wa jayayya, na lamunce masa da gida a aljanna.
La ilaha illallah.
Ba yi magana kana da gaskiya ko baka da gaskiya ba, a koma ne akai Kawai ka bar mutum abin da yake, je kai abinka.
Na'am.
Ba ci ba sai ba laisa alayka hudi walakin Allah me yahdi man yasha, sai kai abinka. Amma ɓanna ce ka zo da ita a cikin addini, to ba ni zan maka ba, a hukuma ta maka.
Na'am.
Idan hukuma ta musulunci ce. Amma ni kana musulmi, ina musulmi, ina ja kana ja kan wani abu, ai ba mu amfani da wannan hadisin ba, wanda hadisi ne tabbatacce. Manzo sallama ya ce ni na tsaya na lamunce, na lamunce ga duk mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya sa ya bayyin jayayya, to na lamunce masa gida a aljanna.
Wa in kana muhiqqan.
Kaji ba ko mun gaskiyarsa, ko da kai ne da gaskiya, aka ja aka ja, to ka haƙura ka sallama. Dan Allah haka muke, ko magana kake so kake magana ka ta yi dominating din me ta kowa, sai an ɗauki taka. To manzo Allah ya ce ni na lamunce wa mutumin da yake ya bar jayayya duk da gaskiyarsa, wane kaza, a ce a kaza ne, a kaza ne, ce to a shikenan a bar shi a kaza ne.
Na'am.
Shikenan, to ka samu gida a aljanna saboda tsoron jayayya ita take kawo kiyayya. Wannan na ja ka ja shi yake haifar da kiyayya. Kuma ku duba ku ga irin yadda aka dinga jayayya tsakanin malamai, wannan malami ya ce, wannan malami ya ce, ana gwara kan al'umma, shikenan sai kiyayya ta faru, sai ka ga yaki. Ka je Jos ka gani, a nan masallacin wannan nan masallacin baya sallah a wannan masallacin. In izala A ta yi sallah, to izala B ba za ta yi sallah ba. Dan izala A ba zai shiga masallacin izala A ko musulunci yanzu. Eh, a makabarta ma sai a raba makabarta, izala A guri kaza za su je, izala B guri kaza za su je. Kawai saboda wani jayayya akan fahimta, ko da gaskiya ne, bar shi abin da yake kiyayya yake jawowa. Wannan jayayyar da gaba ce take afkuwa tsakanin musulmai. Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa ma jadaltu ahadan illa wa ahbabtu an yaglibani.
Amin. Allah sarki.
Ban taɓa munazara da wani akan ilimi ba sai na yi fatan ina ma ya rinjaye ni.
Radiyallahu.
Kai ku so kake in an zo muƙabalar sai ka yi me? Sai ka yi rinjaye, ka yi nasara. Shi kawai Imamu Shafi'i ce ni fata nake yi wanda ya zo zai ja da ni ma ya rinjaye ni akan hujja inganta, ya zama to ya rinjaye ni, kaga na karu da abin da me ban karu da shi da ban san shi ba, wanda suke fa na Allah. Amma ni yanzu zan taho ne, ina tahowa ne da gaske kawai, in ba ni ba ƙarya ne, in ba ni ba ba daidai ba ne, kuma duk gaske da na gani a hannunka ba zan karɓe ta ba.
Subhanallah.
To zalla ya ce na tsayawa da mutum gida a aljanna ga duk wanda ya bar jayayya, ko da kuwa yana da gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Wa bi baitin fi wasat aljannati liman taraka al-kadhiba.
Yace na lamuncewa wanda ya bar ƙarya da gida a cikin aljanna, in ji annabi. Tsakiyar ma aljanna zan baka gida ga wanda duk ya bar ƙarya. Lala daga yanzu zuwa gari da waye kace ba za ka yi ƙarya ba, ka ga yadda za ka yi kanka takunkumi. Gobe in rana ta fito ka ce zuwa rana ta faɗi ba zan ƙarya ba, ka ga yadda za ka ɗora kanka takunkumi. Aga abu ne mai sauƙi. To na lamunce wa mutum gida a tsakiyar aljanna. Ko gari ya kaji ana cewa city, ko mu nan muna da municipality, central, ƙwaryar birni muna da ita. To zan baka gida a ƙwaryar birni, in ji annabi, amma a aljanna in ka bar ƙarya.
Wa in kana mazihan.
Kai ko da fa ƙaryan nan da yake yi da wasa yake, ko da da wasa yake ƙaryar, irin kamar a ce wato kakaci, kakacin nan, ko da kakaci ne, annabi ya ce ka bar shi, ka daina ta, ka ƙyale shi.
Wa bi baitin fi a'la aljannati liman hasuna
Kuma zan ba wa mutum gida a ƙololuwar aljanna.
Na'am.
Liman hasuna khuluquhu, ga wanda ya kyautata ɗabi'arsa. Mai kyakkyawar ɗabi'a fa duk ya fi wa'annan.
Na'am.
Mai kyakkyawar ɗabi'a, mai haƙuri, mai yafiya, mai juriya, mai kawaici, mai kaskantar da kai, mai alkeri, mai kaza, mai duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'o'in, to duk waɗannan a ƙasansa suke a cikin aljanna. Darajarsa ta fi tasu.
Na'am.
حديث صحيح.
Wannan hadisin hadisi ne fa ingantacce, in ji Nawawi.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Imam Abu Dawuda da isnadi kyakkyawa ya fitar da wannan hadisin.
الزعيم.
Za'imu.
الضامن.
Wanda yake ya lamunce wa mutum abu shine za'im. Na lamunce maka gida a aljanna, in ji manzon Allah.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه.
Daga sayyidina Jabiru, Allah ya kare da gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن من أحبكم إلي.
Ahabbi ga min ta zo.
Na'am, min ahabbikum ilayya.
Yana daga mafiya soyuwarku a gare ni, in ji annabi.
وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة.
Waɗanda suka fi kusa da ni a ranar alkiyama, ga su gani, in ji manzon Allah.
أحاسنكم أخلاقا.
Waɗanda suka fi ku kyakkyawar ɗabi'a. Wanda kai ma kasa ya fi ka haƙuri, ya fi ka yafiya, ya fi ka kawaici, ya fi ka kaza. Annabi ya ce to irinsu ne a kusa da ni a ranar alkiyama.
نعم. وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة.
Haƙiƙa waɗanda suka fi nisa da ku a wajena a ranar alkiyama, ba ni ba su, inda nake ba su nan, sun yi nesa da ni a ranar alkiyama, in ji annabi.
الثرثارون.
Masu yawan magana. Duk inda ya zauna sai ya yi magana, bai iya ya zauna ya yi kurum yana tafakkuri yana tunani ba, bai iya ya zauna yana yi wa manzo Allah salati ba, bai iya ya zauna a yi wazifa da shi ba, bai iya ya zauna a yi la ilaha illallah da shi ba, bai iya kawai inda za a yi hira a ba da labari, shi nan ne gurin zamansa. Irin fa ɗabi'a mu kenan yanzu, irin zaman mu kenan da rayuwar mu a yau. Mutum bai iya ya zauna shi kadai yana tafakkuri ba, wai tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard, ba ruwansa. Kawai ya fi so ya zauna inda yana zama za a sa dandalin hira, har ma majalisa muke da ita ta hira, har dandali muke da shi na hira. Ko ka zo gurin ma kai shiru sai a ɗauke ka munafiki. An mutum da kowa yake daga murya yake nuna cewa shi dabba ne, kai ma haka ake so kai. Subhanallah.
والمتشدقون.
Sai ya ce wal mutashaddiquna, annabi ya ce ina nesa da masu cika baki.
نعم.
Masu cika baki a magana. Ai akwai mutane masu cika baki, annabi ya ce suna nesa da ni a ranar alkiyama.
نعم. والمتفيهقون.
Wal mutafai hiquna, ba ruwana da masu isgilanci wa mutane.
هقون. نعم.
Dube shi da Allah, irin ɗabi'o'in dai da suke a cikinmu, annabi ya ce sun fi kowa nesa da ni a filin alkiyama. Ka kalli fa maɓannata, a shararai, fajirai, fasikai, amma annabi ya ce waɗannan sun fi nesa da shi a ranar alkiyama. Maɓannata irin wannan, manzo Allah ya ce mai yawan zurutu, mai yawan zance, rediyo, a kira mutum rediyo ko a ce ana kashe mana rediyon nan, to ana nufin wani ya shiru ko ta kwaikwaiwa ko kaza, duk kai ba ka da wani abu da zaka iya sai hira a cikin mutane.
قالوا.
Sai sahabbai suka ce: ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله، قد علمنا الثرثارون والمتشدقون.
mun san masu yawan zance, mun san masu cika baki a magana.
فما المتفيهقون؟
Suwaye mutafaihiquna ya Rasulullah? Sai annabi ya ce: masu izgilanci, masu girman kai.
قال: المتكبرون.
Ai sai da izgil, sai da jin isa ne ake wa mutum izgilanci da wulakanci. Sai ka tabbatar ka fi shi sannan kake masa wannan abu. Sai to su ne almutafaihiquna. Annabi ya ce duk mai girman kai ba ni babu shi. To wannan hadisi ne fa tabbatacce, hadisi ne da Turmuzi ya rawaice shi. Wanda ba ruwana da su a filin alkiyama, suna nesa da inda nake, yana daga cikin mutum mai girman kai. Shi kuma inda girman kai da ƙwayar zarra, wallahi mutum ba zai shiga aljanna ba. Sai da annabi ya rantse, inda girman kai ƙwayar zarra, mutum ba zai shiga aljanna ba. To ga dai sai dai illa an yatagammadana Allahu bi rahmatihi.
نعم.
In kana neman girman kai, ai ne shi a gurin malamai yanzu. Wai malami bai isa ka miƙa hannu ku gaisa da shi ba, ko ba a gani bai ma isa ba. Akwai malamin da bai ma isa ka gayyace shi ba, ko ka kirawo shi, ko ka yi magana da shi ba, ka ma isa ba, ko ka miƙa masa hannu ku gaisa ba, ka ma isa ba. To duk wata dama da Allah ya ba mutum yanzu sai ga kuma yana kumbura a kanta, yana kumbura a kanta, saboda ɗan aro da lokaci da dama da Allah ya bashi, sai ya wulaƙanta ta.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan Yace wannan hadisin ne fa kyakkyawa, kyakkyawan hadisi ne, a kula da shi, a kula da shi.
وقال حديث حسن. الثرثار.
Sarsaru na huwa kasirul kalami, wanda yake yawan magana aham.
Kasirul kalami takallufan. والمتشدق.
Mutashaddiquna mutadawiluna ala nasi kalami, masu cika baki da yawan zance ga mutane.
ويتكلم بملء فيه
Bimil fihi tafasuhan, suna yin magana da iyawa da girmama kansu a cikin zance.
وتعظيما والمتفيهق.
Mutafaihiqu asaluhu alfahiqu, shine fahaqi.
وهو الامتلاء.
Imtila'u shine cika.
وهو الذي
yamla'u fammahu bil kalami, wanda yake cika baki da magana.
ويتوسع فيه.
Yake yalwatawa.
ويغرب به تكبرا.
Wanda yake bakuntar da zancensa don nuna isa da girman kai da nuna ɗaukaka.
وإظهارا للفضيلة
ala gairi, don nuna cewa ya fi wani.
نعم.
Eh, da tashi ka fita, ba irin ku ne suke zuwa nan gurin ba, ko ba irin wannan. Kawai in ya gan shi ya raina shi, ya manta halittar Allah ce, da za a bar shi ba zai iya irin ta ba.
نعم.
Ya manta.
وروى الترمذي.
Imam Tirmidhi ya sake rawaita hadisi daga Abdullahi bin Mubarak, Allah ya kare da gare shi, a fassarar da yayi wa husnul khuluqi yace:
هو طلاقة الوجه.
Yana daga sakin a kyakkyawar ɗabi'a sakin fuska.
Wa ma'ruf.
Amma ga mutum ka gan shi kamar uwarsa ta mutu kullum kullum, ka kalli fuskarsa kamar uwarsa ta mutu. Wannan ba husnul khuluqi. A ka kalle shi kaga rahamaniya a tare da shi.
نعم.
Ka kalle shi kaga dan uwanka musulmi. Amma wallahi wani in ya ganka da carbi, yadda ka san ya bi ka ya kashe, haka yake kallon ka. Kawai ka riƙe carbi, ga masu sigari suna wucewa, ko a jikinsa baya jin dar, baya damuwa, amma ya ganka da carbi kana yi wa Annabi sallallahu alaihi salati, wai yanzu har ka zama masa abin gaba, sai turbina fuska ya ga wani maki. Husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a, sakin fuska, in ji manzon Allah.
نعم.
Walau an talqa a haka, yace me?
بوجه.
Yana da kyakkyawar a hali da Allah zai baka lada, ka kalli dan uwanka sakin fuska, ko da ba a san shi ba, wani kana ganin sa sakin masa murmushi a fuskarsa, sai ya ji wata nutsuwa a zuciyarsa kamar ya san ka. A barka da zuwa, daga ina haka? Ce ina gajiya, ba gajiya. Sai ya ji ya nutsu. Bahaushe ce shimfiɗar fuska, ko baka ba shi kuma wannan sakin fuskar shi ka gama masa. Amma ka zo kamar an ce uwarka ta mutu, kyawun mutum kunu kamar fuskar sanuwa. Ba a san mutum da haka. Yana da kyakkyawar ɗabi'a sakin fuska.
نعم.
Wa bazlul Sai kuma sakin alkhairi ga mutane.
وبذل المعروف. نعم.
Sakin alkhairi ga mutane, duk wani abu na alheri da ka san zai iya amfani wani, to kai ƙoƙari kai abu.
نعم.
Wa Duk wani abu da ka san zai cutar da wani, ka kauce masa.
وكف الأذى.
Idan Allah idan muna yi zamu dinga ƙara farashi a banza, inda kyakkyawar ɗabi'a, inda tarbiyya. Haka kawai mutum ya fita kasuwa ya ce na ƙara kaya na kuɗi. Da baki aka dinga ƙara kaya da baki, saboda babu kyakkyawar, babu husnul khuluqi, babu kyakkyawar ɗabi'a. Kowa kawai kansa ya sani, kuma ya manta wanda yake gallaza wannan su yake so dai su taru su yi masa addu'a, su yake so su taru su ɗauki gawarsa. Ba zai taɓa so ya mutu a ce dabba ta cinye namansa ba, ba zai taɓa so haka ba. Zai so a ce in ya mutu waɗannan mutanen da yake gallazawa, ya rufe su tansa, ya ƙara kuɗi, ya hana fitar da su yake so ya ga sun zo sun taru za su yi masa addu'a. To waɗanda kake wannan azabar kuma su kake so su zo su nema maka gafara a gurin Allah. Shi yasa da yawa gawar da aka rufe, wallahi kamar ƙwarya ce ka kife ta, kake zuba hatsi a bayan ƙwaryar, zai shiga cikin ƙwaryar?
A'a.
Wallahi galibin gawa haka takan kasance.
Subhanallah.
Galibi wallahi gawa kife ta akai, ana ta zuba duk addu'ar da ake zubawa bayan ta ake zuwa, amma ba ta sadu da ita ba. To yi ƙoƙari ka yi wa kanka kafin a zo a sa rai a yi maka, ta karɓi ko bata karɓu ba. Ka tanadi abin da za ka yi amfani da shi a ranar da ba wanda zai iya miƙo maka wani abu da za ka yi aiki da shi. Yau ɗin nan kana zuwa makabarta, ka shiga makabartar nan ba magana ka ta ƙare, an ba shafe ka, labarin ka ya ƙare, lamarin ka ya tsaya, rayuwarka ta ƙare. An ɗauki littafin ka yadda aka rufe littafin nan yau, wallahi an rufe littafin ka. Daga inda aka taro nan, aka taro nan, aka rufe, to magana ta ƙare, ba a sake buɗawa daga nan zuwa ranar alkiyama. Kai kuma daga nan zuwa shekara 10 ba ka san yadda za a yi a unguwar nan ba. Yanzu wanda yake unguwar nan shekara 40 ya shigo zai ce ba ita bace ba.
Shekara 10 ma malam. Duk babu.
Shekara 40 Kawai ya zo ya ce zai gitta ta Bacira, zai ce kai wannan wani irin birni ne haka.
Daji wani.
Amma yanzu zai zo ya gani shekara 40. To kai wa ya san shekarun da za ka yi, shekara miliyan nawa za ka yi kafin Allah ta sha alkiyama?
Subhanallah.
Ko ɗan abin da za ka ci na nawa ne? Dan Allah. Yan rigar da zaka ka samu kuɗin kawai zaka sayi riga ne, zaka ci abinci ne, zaka ɗan ƙara gida ne, zaka yi kaza, zaka yi duka. In ka yi wannan kwana nawa yake yi? Kai ka san duk abin da ya zo maka ba naka ba ne ba, daga wajen wani ya zo ya taho gurinka, kuma a nan zai tafi ya baka ko ka tafi kai abu kamar abu. Me yasa zaka damu kanka akai? Ko me kake ciki? Wallahi limit ne, lokaci ne, lokaci ne. Mutum ya amfani da lokacinsa kuma ya tsaya yayi abin da zai fi masa a wannan rayuwar. Shekara 60 ce kawai, ka yi ta sosai daidai shekara 60. Ka ce shekara 60 din zaka jefar da 20 a baya, dole ne 20 ɗin nan sai ka zubar da ita, domin kai ba san a yadda kai ka yi ta ba. 40 din zaka ɗauka a cikinta, kuma sharrin da yake cikin 40 din ya fi alherin da ke cikin ta yawa, kai ma ka san haka.
Subhanallah, subhanallah.
To ko a 24 hours ɗinka kawai in ka ɗauka, awa nawa kake yi wa Allah? Je ka kasuwa ƙarfe 10 ma ka fita, ka taso ƙarfe 5, iya wannan awoyin awa nawa kai? 10 ka fita kasuwa, tela ne kai kawai ka je ɗinki, sai ƙarfe 10 ka je kawo kekenka.
Na'am.
Ka sauka ƙarfe 9, ƙarfe 5 na yamma ko ƙarfe 6, awa nawa kai? Kana da kusan awa 7 fa, 10, 11, 12, awa 7 a iya wannan lokacin kawai kana ta ɗinki. So kake kawai ka samu kuɗi, ka samu abinci, so kake ka ɗinka riga, so kake ka ci abinci, so kake ka yi kaza. Duk wannan awa 7 ka sarrafar da ita a ciki. A ciki ka wabci minti 30 30 in ya yiwu kai alwala, kai azahar da la'asar. Zai yiwu?
Ba zai ba yawa.
Bashi ka wabci minti 30 azahar da la'asar ɗin, ka yi kama ruwa, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi azahar da la'asar a minti 30 ɗin. Awa 6 ɗin nan taka ce da rabi. To bashi ka tawo gida, kafin a zo gida an yi magariba, an yi sallar isha'i, 8 na dare ta yi, har ƙarfe 10 na dare, duk a wannan awa 4 ba wani abu da kai. Bashi kana da awa 1 magariba da isha'i, ita ma ba ta awa 1, har ma wazifa kwara da a ciki.
Na'am.
Kana da awa 1, awa ukun nan in ka haɗa ta da shida da rabin nan a banza take. To ɗauki ka koma gida ƙarfe 11 ka kwanta. Wannan awa ɗayan daga 9 zuwa 10 ko daga 10 zuwa 11 ba ka san me kai da ita ba. Za ka ci abinci, za ka yi kallo, za ka yi kaza, za ka yi kaza, duk batta dai a nan. Kana da wata awa 1 can, ga awa 8, awa 6, ga awa 3 a can ko, sannan ga awa 1 a nan, awa nawa? 9 da rabi. Kana da awa 9 da rabi. Ƙarshen ka kwanta bacci ƙarfe 11, ƙarfe nawa za ka tashi? Ban shi ka tashi ƙarfe 4, kana da awa nawa a nan?
11, 12, 11, 12.
Eh, kana da awa 5, awa 5 ga awa 9 da rabi, awa nawa?
14 da rabi.
14 da rabi kai. To shikenan, da ka tashi daga nan ka yi sallah asubahin nan har zuwa ƙarfe 6, awa biyun ba ta ma ka bawa Allah in zai yi. In zai yi ba ta ka bawa Allah awa 2 daga ƙarfe 4 nan har zuwa 6 na safe ko har zuwa 7 ma in zai yi ka bawa Allah ita. Can ga rabin awa, nan ga awa 1, awa 1 da rabi, nan ga awa 2, ka haɗa su kana da awa 4 da rabi ko uku, awa 3 da rabi. To daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10 da za ka fita kasuwa, duk me za ka yi?
Shirye-shiryen fita.
Shirye-shiryen fita, shirya yara, cin abinci da waye da kana nan kana da wata awa 2 nan maran tsatsiya, haɗa ta da waccan awa 14 da rabin, awa 16 da rabi. To awa nawa ce taka? Awa nawa ka ba wa Allah? Wai a shekara 40 ɗin fa duk haka zaka gudanar da ita kullum haka ne. Abin da kai amfana da shi a shekara a awa 24 ka yi da yawa ka samu awa 6. Ga mutumin da yake bana Allah zai je makaranta zai yi kaza, kana da awa 6 tsakaninka da Allah wanda ka tabbatar ta Allah ce, to ita zaka lissafa ita ce shekara 40 ɗinka da kai. To a shekara 40 kana da awa hurhudu ko awa shida shida a kullum, amma awa 18 zubar gada ce.
Subhanallah. Akwai matsala.
To wai zai kake sa rai wai zaka je ka kwanta a kabari har kana tunanin zaka samu wani abu in ban da rahmar Allah? Saboda ɗan adam ya kula da abin da yake gabansa, ba wai abin da yake cike kawai yanzu ba. Me kake tunkara? Duk in mutum yana tuna wannan abubuwan to zai sa masa nutsuwa.
Kullum ke da hisabi da kansa.
Kullum Za ka iya wa kanka hisabi. Yanzu dai gashi kawai awa 6 ce in kayi kake da ita tsakaninka da Allah a awa 24. Kuma haka kake ganin ai kai ma
18 zuwa.
18 ɗin nan ko duk azubar gada take. Ba wani da ce ba wani da ɗinkin zami ba. A dole haka za mu ci gaba da yi, haka Allah ya tsara rayuwar tamu, ya tsara mana ita. Saboda haka to Allah mutum ya daina tunanin wani abu da yake ko wani abu da yake ganin ma yana yi har ma ya dinga tinƙaho da shi. Ya nemi tawfiqin Allah, ya nemi gafarar Ubangiji, kuma ya nemi dacewa ya sa to yanzu duk a cikin wannan din kuma awa 6 ma da kake da ita an babu ikhlasi a ciki. Duk ma kai awa 6 taka ce tsakaninka da Allah, to kuma duk babu ikhlasi a ciki. Dan adam yana cikin haɗari. Za ka ina shi ina wani tunani ko haka za ka zo kwanta a kabari ma baka san adadin miliyoyin shekarun da za ka yi ba, dubban shekarun. Ina ce Usman dan Fodiyo ba a ma daɗe da yin su ba, ba su shekara 200 da wani abu suna ina. Sun zama tarihi, sun zama labari. Kana tambayar mutum shi dan Fodiyo bai sani ba, sai dai labari. Yanzu an daina ma sa dan Fodiyon. Da muna yara da yawa baka ji ana kira dan Fodiyo, ana kiran sunan mutum ko Shehu. Yanzu fa
Ba shi ba.
an ma manta da wannan ƙerar tasu, an manta. To kai ma haka zaka zo, to ballanta na su da suka yi wannan aikin fa, ballanta na wani kai wa zai kula da kai, wa zai tuna da kai? Allah Ubangiji ya ba mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawan hali, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin aikin mu, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Allahumma salli ala.